Fa a yanzu haka dai Musa Mai Sana'a yana kwance a gida ba shi da lafiya magashiya, wanda kuma dukkanin wanda ya buƙaci da a taya Musa Mai Sana'a da addu'a domin Allah ya ba shi lafiya. Idan ka shiga comment section za ka ga babu abin da al'umma suke yi wa Musa Mai Sana'a face fatan Allah isa ya mutu daga wannan rashin lafiya da yake yi. Wani abu ya yi matuƙar girgiza mutane kuma ya ba su mamaki ƙwarai da gaske. Sai dai a ɓangaren wasu kuma wannan ba abin mamaki ba ne, domin Musa Mai Sana'a a daidai lokacin da al'umma suke kukan rashin tsaro da kuma ƙuncin rayuwa da tsadar rayuwa a Najeriya, Musa Mai Sana'a ne ya fito ya ce ana zaune lafiya ƙalau a Najeriya, inda mutane suke shirya zanga-zangar sanar da duniya irin halin da al'umma suke ciki. Shi kuma a yayin ne Musa Mai Sana'a ya shirya gangamin ƙaryata al'ummar Najeriya cewa shugaba Tinubu yana yi wa Najeriya abubuwan da suke so, inda har da shi da Rarara da kuma Aisha Humaira da tawagarsu suka tashi ƙafa da ƙafa har zuwa birnin tarayyar Abuja domin yin godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai har ma suka samu zarafin shiga majalisar tarayya, wanda a nan ya kamata su gaya wa 'yan majalisun da suke wakiltar al'ummomin Najeriya cewa 'yan Najeriya suna cikin wani hali, a kawo sauyi. Sai su Musa Mai Sana'a suka ƙi sanar da irin wannan saƙon, inda suka ƙare wajen yin godiya ga 'yan majalisu da kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu domin a cika musu aljihunsu. Bayan dawowarsu kenan sai aka samu labari da kuma rahoton cewa Musa Mai Sana'a yana kwance magashiyan ba shi da lafiya, inda aka buƙaci al'umma da su tashi da addu'ar Ubangiji Allah ya ba shi lafiya, inda nan ne al'umma kuma suka ƙi, sannan suka fito suna yin murna da shewa da wannan rashin lafiya da Musa Mai Sana'a ya kamu da ita, inda har ma wasu suke yin fatan a ce ya mutu. Shin menene ra'ayinku? Kana yin fatan Allah ya ba shi lafiya, ko kai ma kana cikin fatan masu cewa Allah ya ɗauke shi, wato Allah ya anshi abin shi? Bayyana mana ra'ayinka a comment section.